Nan ga matuci na duk jiki na duk ɗoyi na sun sulɓe sun yi rami. Ba ni iya zama.
Kin samu zuwa asibiti?
To ban zo wagga ba, rashin kuɗi yasa ban zo wagga ba.
Wannan baiwar Allah labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata al'umma a shigo domin a taimake ta. Waɗannan bayan Allah ne 'yan asalin Sabon Birni a jihar Sokoto, waɗanda sun zo a jihar Zamfara nan cikin garin Gusau domin yin gudun hijira sanadiyar 'yan bindiga sun hana su zama a ƙauyensu, wanda shi yasa sun ka zo a nan gari na Gusau, wanda mahaifinta dattijo ne ɗan kimanin shekara kusan 100 a duniya, wanda yanzu haka suna zama a cikin wani kangon hili inda an ka ara masu su zauna, wanda wurin kusan in ce ma kamar ana ba mai gadi shi, amma su ƙarhin su ya wuce yanzu a ce sun yi gadi. Da haka mai ma wurin har ya ba da umarnin na su tashi su bar wurin, kuma ba su san inda za su je ba. Babban masiha inda take wannan baiwar Allah yanzu haka, na farko dai kafa guda gare ta, sannan na biyu Allah ya jarabci ta matsala a can cikin mazaunanta, wanda wurin ya rure, zama nan ba ta ma iya kusan nan wurin ba ta iya zama, dole dole sai ta riƙe wani abu, ko kuma kila in ma za ta zauna a dole sai ta dole kamar ta lalura, wanda babu halin da koda a je kemis a rinka wankewa, balantana a yi magana a je asibiti. Mu taimaka mata kamar ta faɗa cewa gara ta rasa rayuwarta, domin wannan abu zai iya ci gaba kasancewa hada da kaɗan kaɗan ne har ya kai ga matsayin da yake ciki. A saboda ƙa'idoji na harkar media ba shi yiwuwa mu nuna muku halin da take ciki, amma duk wanda ga wannan bidiyo yana da halin da zai iya taimakon wannan baiwar Allah, zai iya zuwa a nan unguwar Yarima, suna gidan ko in ce wannan hili suke ciki yana kallon a Millennium Quarters, ko in ce a gidan mangana Imat, a hannun riga da shiya a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Ko kuma mai son ƙarin bayani a kansu zai iya kiran lamba waya kamar haka. Haka zalika ga wanda ke da hali ko da naira guda ne yake da ta domin taimaka ma ɗin dattijai, musamman abin da shahi harkar samo mata a lafiya, zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna mai. Waɗannan bayan Allah suna cikin tashin hankali. Na farko dai shine matsala ta rashin lahiyar wannan baiwar Allah. Na farko mijinta ya rasu, an koro su daga ƙauyensu, sannan sun zo nan wurin inda sun ka zanna suna ɗallaɓawa, duk da wurin ma dai sai dai in ba da zaka ne zaka iya rayuwa a wurin nan ma an tada su ba. Sannan ga rashin lafiya, ga duk wanda ke da hali musamman na kai wannan baiwar Allah asibiti, kai tsaye zai kira wannan lamba kamar haka, ko kuma ya zo a wannan unguwa ta unguwar Yarima, daura da gidan mai na Imad wanda ke kallon Commissioners Quarters da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Allah shi ba mu ikon taimaka ma wannan baiwar Allah. Ga tattauna da mun kai da ita da kuma mahaifinta a cikin wannan hali da ke ciki. Allah mu ikon taimaka musu. Me ya cikakken sunanki?
Maryama. 50.
Ga ki mun isko ki kwance a wannan wuri. Ko in ce a jiya kin isko mu ofis, kin ya me a matsayin wannan wuri gare ku?
Ara mana an kai.
Nan kuka kwana?
Nan muka Yan asalin Sabon Birni na.
Ku 'yan asalin ina ne? Me ya kawo ku Gusau a jihar Zamfara?
Abin ga kashe mana uwaye an kai.
Shi yasa kun ka zo nan?
Shi yasa mun ka baro ta.
A wace irin lura kika fama da ita?
Lalurar rashin lahiya.
Wace iri?
Nan ga matuci na duk jiki na duk ɗoyi na sun sulɓe sun yi rami. Ba ni iya zama.
Kin samu zuwa asibiti?
To ban zo wagga ba, rashin kuɗi yasa ban zo wagga ba. Ta Gusau.
A ina manyan yayanki?
Ba ni da su.
Mahaifinki fa?
Ga shi nan.
Shi wace sana'a ya kai?
Ba shi sana'a komi sai ga ta nan.
Wannan kenan.
Ba shi sana'a komi.
Tubka wanga haƙi a ɓangaren haƙi.
Sai hakin nan ko gashi nan. Shi ke riƙe.
To ina kuka samu abincin da kuka ci?
To daɗa. Ni da sai ya bara tona shi yan mini. Ba ni da shi. Sahiyar yau ko kari ban yi ba. Allah ya sani. Ban yi kari ba.
Yanzu haka ba ke kari ba?
Yanzu haka Allah yana gani na ban yi kari ba.
Ƙarhe kusan yanzu ha kusan 4 na maraice.
Ban yi ba. Ya sani.
Yanzu ya kika jin jikinki?
Jikina ya rami. To yana duk sun rure.
Wani zai ga Wani zai ga wannan bidiyon ya so ya taimake ki ya kai ki asibiti. A wace unguwa kike a nan cikin garin Gusau?
Anguwar Yarima.
Unguwar Yarima.
Anguwar Yarima.
Wannan wurin hilin ku ne koko dai?
Ba na mana ba.
Nawa ne?
Ara mana na an kai, shekara sun biɗo abinsu.
To wani kira za ki ga wanda ga bidiyo na shigo ya taimake ki domin a kai ki asibiti a maki wankin abin da ke damun ki?
Kiran da zan yi, a taimaka min. Taimaka ma Allah, taimaka ma yaƙin zumunci, a wa Allah, a wa annabi, wadda Allah ya muku nasara shi yi mana mu duka, wadda Allah ɗaukake ku, ku ɗaukake ni. Ciwo na da kashe ni, tunda duk ya zabce min ɗuwayya.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau. Kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Shi mai girma ciyaman, waɗannan bayan Allah sun isko ka ofis akan halin da suka ciki. Ka zo ka ga abin, ya kuma haka abin, kuma wani kira za ka yi, za a yi ga al'umma na a shigo a taimake su?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wannan bayan Allah, tausaya musu ko taimaka musu wajibi ne gare mu bisa koyawa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inda manzo Allah ke cewa layanku ba zai taɓa zama cikakken mai imani ba har sai ya so abin da ya so ma ɗan uwansa ga kansa. Wannan shine. Wannan bayan Allah suna cikin damuwa da tashin hankali da kuma rudani na rayuwa, wanda ya kasance bai da matsugunni a jihar Zamfara kuma yana cikin jihar Zamfara, musamman cikin garin Gusau tsundum, yana cikin barazana tashin hankali. Kana inda an ka ara musu irin tashinan ƙara gushi nan, taimako ne an kai musu kai tsaye, wanda can da suna da hali ko ƙarin cewa su yi gadi, wa'yanga ko gadi ba a ba su ga yanzu halin gada da rayuwa ta gurɓace. Na biyu, ga rashin lahiya mai tsanani, ita dai ta rasa kafa. Bayan ta rasa kafa, ga rashin lahiya, ɗuwawunta sun rure, ko hannu aka tura yana iya shiga. Kana ba ta da wani mutum wanda zai iya taimakonta, ba ta da kowa sai Allah, sai kuma mu da Allah ya kawo don mu zama sila na a taimake ta. Bisa ga haka muna kira ga mutanen jihar Zamfara ko kuma makwabtansu, suna nan anguwar Yarima, kuma ga bakin titi suke ma, tsakanin gidan Manjegawa da gidan Man Imat, bakin titi. Wanda duk ya zo wurin, ko ga hanya za ka wuce za ka gasu, kuma za ka san mutanen ga suna wurin ga zaune, amma dai babu tallafi ko agaji ta kowane ɓangare, kuma akwai masu kuɗi kewaye da yankin. Kana wannan mata yanzu haka tun da sa har yanzu ga bata karya ba, ko jiya da sun ka zo ofis ƙasa da janta an kai an ka kai ta wurin da rairahe ta hau saman nan bata karya ba. Wannan kaga rayuwar tana iya zama cikin haɗari, ga ciwo, ga yunwa, ga talauci, sai ta mutu kai tsaye tun lokacin da bai ida abin nan ba. Bisa ga haka muna kira ga mutanen jihar Zamfara da mutanen ƙasashe daban-daban da suka ba mutane agaji, wannan mata cincinci a taimake ta, kuma taimako na gaggawa. Muna roƙon su da su taimake ta, su ba ta agaji na gaggawa. Kuma dukkan masu neman mu suna tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza a kusa da Government House a gaban Jari Bola. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare